Bola Ahmed Tinubu, wanda ya samu damar lashe zaɓen 2023 da aka gabatar a faɗin Najeriya a matsayin shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya, ya fito ya faɗa wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ma ya fito neman takarar shugaban ƙasa a Najeriya a jam'iyyar NNPP. Ko a kwanakin baya, Dr. Bola Ahmed Tinubu ya tara su a cikinsu ya ce su zo a haɗe a taimaki ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Inda ya fito ya bayyana wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da min ya zaɓi duk muƙamin da yake so a faɗin Najeriya gaba ɗaya za a bashi shi nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Ko da jin haka, shi ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna farin cikinsa akan wannan batu na Dr. Bola Ahmed Tinubu da ya ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya zaɓi duk muƙamin da yake so a faɗin Najeriya za a iya bashi shi. Ko da jin haka, mutanen ƙasar Najeriya sun nuna farin cikin su da jin daɗin su akan irin wannan kalamai masu daɗi da suke fitowa daga bakin Dr. Bola Ahmed Tinubu. Inda mutane suke ta cewa ba shakka Dr. Bola Ahmed Tinubu zai ceto Najeriya daga cikin mawuyacin halin da ta shiga na yunwa da ƙishirwa da tsadar rayuwa. Ko da jin haka, mutum ɗaya ya nuna bai ji daɗinsa ba, inda ya fito yake bayyana wa Dr. Bola Ahmed Tinubu, inda mutane ma suke cewa har wani ɗan zagi yayi wa Dr. Bola Ahmed Tinubu akan ya fito ya ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya zaɓi duk muƙamin da yake so a faɗin Najeriya gaba ɗaya za a bashi shi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya fito ya bayyana wa mutane ya yi wani zagin ɓoye, inda yake bayyana wa Dr. Bola Ahmed Tinubu yake cewa ya guji Kwankwaso dan ya guji Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso dan shi ba abokin tafiya ba ne. Ko da jin haka, mutane da yawa sun yi alatar da irin wannan hali na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda suka ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje baya son ci gaban Najeriya da ma jihar Kano ma gaba ɗaya. Inda kuma 'yan Gandujiya suke cewa ai ba ta nan kuma ake gane mutum zai yi adalci ko kuma ba zai ba, ba daga kalaman bakinsa ba ne, baka san abin da yake cikin zuciyarsa ba. Inda mutane dai suke ta cewa Tinubu kawai zaɓin Allah ne, tunda daman ko a zaɓen nan babu wanda ya sa ran wai wani Tinubu zai samu damar lashe wannan zaɓe na 2023. Gaskiya mutanen Najeriya sun shiga wani mawuyacin hali, inda suna neman taimako, kuma in Allah ya yarda wannan bawan Allah da zai hau zai musu adalci. To mai saurare, ka ci gaba da kasancewa da.